Kaso 70 na masu da riƙe da muƙaman tsaro da hukumomin sirri da hukumomin da suka danganci da abin da ya shafi laifuka 'yan arewa ne. Kaga tun daga kan NSA. Kuma NSA kuma mai ba shugaban ƙasa shawara ba wai na je kana yi ka ba, ba wai kawai an saka shi don ado ba, an ba shi damar aiki.
Ya baiwa shugaban ƙasa shawara.
Babban abin da ya kamata, kuma ina faɗar wannan tsakanina da Allah, babban abin da ya kamata mu 'yan ƙasa mu mai da hankali a kai shine abin da a turanci ake cewa demand for accountability. Wato mu mai da hankali akan a yi daidai, a yi aikin da ya kamata, a yi gaskiya, a yi adalci. Ba wai waye yake yin wannan abun ba. Namu ɗin nawa ne suka zo suka yi sata. An yi babban akanta na ƙasa ɗan Kano, yana kotu yanzu, yana EFCC case ɗin kuɗaɗe masu yawa. Mai muƙamin sa ya amfani mutanen Kano. An yi shugaban ƙasa ɗan Otuoke a Bayelsa State. In ka je Otuoke yau, ba lallai ko a lokacin ni na taɓa zuwa Bayelsa lokacin Jonathan yana mulki. A rayuwar mutane na gari a titi ta yaya ya canza? Za su sayi man fetur da sauƙi saboda nasu ne yake mulki, ko kuma za a riƙa kai musu biredi gida-gida ana rabawa, ko kuma so akwai irin waɗannan abubuwan waɗanda maganar gaskiya ya kamata a ce in dai muna neman ci gaba, muna son ƙasar mu ta tafi yadda ya kamata kuma mu shiga jerin ƙasashen da suka ci gaba, mu fara duba ba wai who ba, wato ba mutum ba, what, menene a ciki, me aka yi, mene daidai, me na ba daidai ba akan ayyuka. Kamar yanzu yadda ake ba da misali, idan yanzu ka shiga jirgi daga Kano za ka zo Lagos, ba za ka tambaya pilot ɗin nan Inyamuri ne ko Bahaushe ne ko Bafulatani ne. Burinka kawai shine ka san ƙwararre ne, ƙwararre ne da in Allah ya yarda da taimakon Ubangiji zai iya kai ka lafiya.
Kawo ka lafiya.
Kaso 70 na masu da riƙe da muƙaman tsaro da hukumomin sirri da hukumomin da suka danganci da abin da ya shafi laifuka 'yan arewa ne. Kaga tun daga kan NSA. Kuma NSA kuma mai ba shugaban ƙasa shawara ba wai na je kana yi ka ba, ba wai kawai an saka shi don ado ba, an ba shi damar aiki.
Ya baiwa shugaban ƙasa shawara.
Ministan tsaro babba, ministan tsaro mai bi masa ƙaramin ministan tsaro. In ka ɗauko shugaban rundunar sojoji, wato Chief of Defense Staff, mutumin Kaduna ne. In ka zo ka ɗauko hukumomi hukumomi haka daban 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 na ƙasa, waɗannan kaga a sama mutum huɗu gaba ɗaya a cikin watakila in ka ce mutum bakwai ko mutum takwas za ka da 50%. In ka ɗauko ƙasa ka ga hukumar civil defense ɗan arewa ke shugabantar ta. Hukumar wato Road safety mutumin Zaria ne shugabanta. NDLEA mutumin arewa ne. Hukumar ICPC mutumin arewa ne. So ban san me mutane suke dubawa ko me mutane suke nema ba.
Ba ka ganin watakila su mutanen ba sa jin ɗimin ko kuma ba sa cin riba dangane da rawar da waɗannan suke takawa sa suke hangen waɗancan?
A to ai ba magana da suke faɗa kenan ba.
A'a, tambayar ka nake, nace ba ka gani watakila.
A'a, ai shi ne, to ai ba wazancen watakila, ai kai ma kana gani kana ji a wanda kowa yake faɗa shine an cika gwamnati da Yarabawa. An cika gwamnati da Yarabawa. Kuma sannan wani abu ma da mutane ba sa dubawa. Yanzu akwai wanda ya zo yana cewa ai wai Tinubu ai a Yarabawan ma yaran sa yake ɗiba 'yan Lagos. Wanda ƙarya ne, ba haka ba ne. In kai analysis ɗin dukkan muƙaman da aka yi na Yarabawa ɗin, mutum nawa ne 'yan Lagos a cikinsu?
Akwai da yaran sa ciki.
Wasu kawai mazauna Lagos.
Akwai yaran sa ciki.
To ai kowa ma yana da yara.
Na'am.